الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. من لا يرحم لا يرحم. يا حمة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر فالتطافي بنظرة تأتي لنا بالزفر.
ليكفروا بما آتيناهم فتمتعوا فسوف تعلمون.
Lamun duka wannan abubuwa da Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi wa ɗan adam ko kuma ya yi wa bayi wanda suke kafircewa, duka abin da ya musu kamar yadda Allah ta'ala ya gaya mana cewa idan wato wahala ko musiba ta samu mutane, su ne kafiran nan, tsanani, sai su koma ga Allah su roƙi Allah, sai kuma Allah ya yaye musu don sun koma gare shi. Da sun gama samun haka suka ɗanɗana rahama daga Allah, su ci gaba da kuma aikata abin da suka ga dama. Yayin nan sai kaga wasu daga cikinsu sun ɓalle kuma sun koma shirka da saɓawa Allah. Allah ya ce suna yin haka ne liyakfuru, saboda kafircewar nan tasu da suke yi, bima atainahum, da abin da muka ba su na daga farala da ni'imomi da muka ba su, suna kafircewa ne. To amma tun da haka ne lamarin, fata mata ku ji daɗi ku da kuke kafircewa da abin da muka baku na ni'ima zahira ta duniya. Fasaufa ta'lamuna, da sannu za ku yi sani ƙarshen lamarinku ya zai kasance da kuma azaba da wahala da za ku riska.
أم أنزلنا عليهم سلطانا فهو يتكلم بما كانوا به يشركون.
Shi ne ya ce am wannan istifhami ne na inkari. Shin yanzu an zanna alaihim sultanan, ba mu ne ba muka saukar da wato hujja gare su ba, ma'ana ba mu saukar da hujja gare su ba. Huwa shi ne littafi ko faru makata, tabbas ɗin abin da Allah ya yi musu suke inkarinsa, shine Allah yake tabbatar musu da abin cewa ba mu ne ba muka saukar a gare su wato dalili babba mai bayyanar da duk abin da ba su gane ba, shine Alƙur'ani. Wa huwa, shi ko Alƙur'ani na Allah, ya takallamu, yana mai magana wato ainihin da su, yana bayyanar da komai na wato ainihin shiryatarwa a bisa wahadaniya ta Allah. Yana zantarwa bi kanu, da abin da suka kasance yushrikuna, suna yin shirka bihi da shi, cewar Allah Ubangiji tabaraka wa ta'ala shine kawai abin wato bautawa ba waninsa ba. Sai shine Allah ya yi musu wannan istifhamin na inkarin da suke, shin ba Allah ba ne ya sauka musu da haka, kuma suka zama suna masu yin shirka kuma bayan bayyanar hujja.
وإذا أذقنا الناس رحمة فرحوا بها وإن تصبهم سيئة بما قدمت أيديهم إذا هم يقنطون.
Allah ya ce yayin da Ubangiji Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce a zaƙana nasa rahmatan, Ubangiji ya ɗanɗana wa mutane, su ne kafiran nan, rahama, aka ba su ni'ima, lafiya, dukiya, komai da suke so. Allah Tabaraka wa ta'ala an ba su komai da komai na ni'ima, sai ka gan su farihu biha, suna yin farin ciki da nishaɗi da ni'imar da Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi musu. Amma wa in tusibhum sayyi'atun, idan tsanani da musiba ya same su kuma, bima qadamat aidihim, da sababin abin da hannayensu suka gabatar, idahum, yayin nan zaka same su sun yaqnaduna, suna masu wato ɗebe ƙauna daga rahamar Allah, suna ganin shi kenan babu komai, mu ba abin da za mu samu, sun haƙura sun ɗebe ƙauna. Wannan sha'anin kafirai kenan. Su muminai godiya suke akan ni'ima ta Allah. Idan kuma suka shiga tsanani sai su dinga ƙaunar samu, suna saurare, ba sa ɗebe ƙauna.
نعم. الله أكبر. أولم يروا أن الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون.
Yuminun. Awalam yarau, shin yalla babu suna duba, ma'ana ba sa yin sani, annallaha, haƙiƙa Ubangiji Allah shine yabsudur rizqa, yake shimfiɗa arziki, yake yalwata shi, liman ya sha, ga wanda ya so, wato shimfiɗa wa arziki da yalwata masa. Allah ka yalwata mana. Wa yaqdir, Ubangiji Allah kuma shine yake tauyewa, yake kuntatawa na arziki, ya jarrabu bawa da hana shi arzikin. Inna fi zalika, haƙiƙa a cikin wannan wancananka na aikin Allah, ya ba wani ya hana wani ya yalwata wani, la'ayatin, wallahi akwai ayoyi, dalilai da suke shiryatarwa, wato a bisa cewa shi Allah ɗaya ne. Amma nan ayoyin da dalilan liƙaumin yuminuna, sun tabbata ne da gane su ga mutane waɗanda suke masu imani da ita.
فآت ذا القربى حقه والمسكين وابن السبيل ذلك خير للذين يريدون وجه الله وأولئك هم المفلحون.
Muflihun. Fa'ati zal qurba haqqahu, ka ba ma'abocin kusanci haƙƙinsa, ma'abocin ƙaraba ka bashi, na daga zumunci ne na jini ko na zumunci na addini ko na zumunci na mutuntaka, ka dai sadar da haƙƙi, ka ba da haƙƙin duk mai haƙƙi, ka ba shi haƙƙinsa. Idan aka ba da haƙƙi ko to za a zauna lafiya. Rashin kulawa da ba da haƙƙi na junanmu shine yake janyo dukkanin rigima. Duk wanda aka ba wa haƙƙinsa to kowa za a zauna lafiya da shi. Annabi alaihi salatu wassalam, hadisi sahihi, yana faɗa cewa buniyal islamu ala ida'i kulli zi haqqin haqqahu. Haka akan haka aka gina musulunci. To saboda haka Allah Ubangiji ya umarci duk bayi musulmi, kowa da kowa ma wannan umarnin ya hau kansa, ba ma'abocin kusancinka haƙƙinsa, wal miskina, miskini ma a bashi haƙƙinsa na taimakawa da agazawa, in sadaka ce ta wajibi ko ta taɗawu'i a ba miskini. Wabna sabili, haka nan ɗan tafarki shi ma a bashi taimako na haƙƙinsa ne, a bashi sadaka, abin da ya sawwaƙa da shi da hali a taimakawa ɗan kan hanya. Ko da zakka yake yi, matafiya ana ba su, ko da suna da kuɗaɗe a wasu garuruwan, ballantana akan hanya wannan da aka musamman a mu mujtama'a namu ko a kuma matattaran mu mahaɗan mu musulmi, ana taimakawa ɗan kan hanya, duk yana daga cikin haƙƙi. Zalika, wancanan ka abun ambato, yin taimakawa da ba mai haƙƙi haƙƙinsa, khairu, shine mafificin alkhairi, lillazina yuriduna wajha Allah, waɗanda suke neman wato zatin Allah, suke neman kusanci da Allah da samun lada. Wa ulaika, waɗancanan ka masu ba da haƙƙi ga masu haƙƙi da kuma taimakawa bayan Allah, humul muflihuna, haƙiƙa waɗannan su ne masu samun babban rabo. Allah ka samu ne.
آمين.
Duka ƴan duka a cikin rashin a cikin taɓa haƙƙi a nan ake samun garari duka a rayuwa. Duk wanda ya sake ya ci haƙƙin da ba nasa ba, ya taɓa haƙƙi bai ba mai haƙƙi haƙƙinsa ba, to ya shiga uku. Don haƙƙi baya kwantai wajen biyan haƙƙi, Allah baya ƙyalewa. In dai an taɓa haƙƙi komai daren daɗewa, to sai ko kakan kakan kakanka ne ya taɓa haƙƙoƙi, to sai bala'in taɓa haƙƙin nan ya janyo ya taɓa ‘ya'ya, jikokin jikokin jikoki. Shi sa Allah ya umarce mu mu ba ma'abota haƙƙi haƙƙinsu. Duk mai haƙƙi ka ba shi haƙƙinsa, ba kai ka ba shi ba, Allah ne ya ba shi. In wani rabo ne na gado, mai gado haƙƙinsa ne a ba shi. In wani haƙƙi ne aka samu wani yana da rabo a ciki, a ba shi haƙƙinsa ne. Wanda ya cancanta ka girmama shi haƙƙinsa ne ka ba shi girma, ka girmama shi, wajibinka ne, ba kai kai ma ba, Allah ne ya masa. Ɗa ne ya bi ubansa da uwarsa, ya kyautata musu, ya ba su haƙƙinsu iyakacin yadda zai iya, yadda Allah ya umarce mu. Almajiri da malami ne ya ba da haƙƙi, mace ce ta ba da haƙƙin miji, sannan shi ma miji ya ba da haƙƙi ga matarsa, ma shehi ma ya ba da haƙƙi ga muridi, uba da iyaye su ba da haƙƙoƙi su, kowa dai ya ba kowa haƙƙi. To idan aka ci haƙƙi, ɗan uwa ya ba ɗan uwansa haƙƙinsa. To duk wanda ya sake ya ci haƙƙi yana sane haƙƙin wane ne ka ci masa haƙƙi, ko ba fa wai sai abin da za a ɗauka a kashe ko kuɗi shine cin haƙƙi ba kaɗai. Ko a mu'amalar zumunci, Yadda ake cin haƙoƙi, ka je ka yi zumuncin da wani ba kai da naka ba, kuma ka ci haƙƙi, kuma yayin da Allah zai tuhume ka akan wannan haƙƙin, kuma abun ya zo ya zame maka matsala. Allah ka kiyaye mu. Saboda haka a kowane ɓangaren nau'o'i na rayuwa da mu'amala, duk muminin gaske ya tsaya ya kiyaye ibada haƙƙi na mai haƙƙi duka, babu wani abin da zai cuci wannan ya ba da haƙƙi, sai dai ya samu ƙarin taimako wajen Allah. Allah ka ba mu dacewa. Na'am.
وما آتيتم من ربا لتربوا في أموال الناس فلا يربو عند الله. وما آتيتم من زكاة تريدون وجه الله فأولئك هم المضعفون.
Wa ma ataitum, abin da kuma wato ainihin ataitum kuka bayar min riban na daga ƙari na riba, na wato ainihin abin da aka hana ci na riba na ƙari ɗin nan, to wannan yarbu domin ya ƙaru, su samu ƙaruwa fi amwalin nasu cikin dukiyoyin mutane. Shine ƙari da suke cikin dukiyoyin mutane su bayar suna nufin ƙari. To wannan ƙarin da ake samu na riba da cin hanci da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya hana, to wannan fala yarbu inda Allah, ba zai ƙaru ba gurin Ubangiji, ma'ana ba zai tsarkaku ba. Dan ƙaruwar dukiya da ƙaruwar alkhairinta shine samun tsarki da kuma samun yardar Allah ciki. To idan aka yi na riba, abin da aka ƙara na dukiyar riban nan gaba ɗaya ba za a samu cimma nasara ba, don ba za a samu ƙaruwarsa wajen Allah ba, ba za a samu albarka ba, ba za a samu lada ba ga wanda suka yi wannan ƙarin. Amma wa ma ataitum min zakat, amma abin da ataitum kuka bayar kuma na daga zakka, na sadaka kuka bayar, kuna nufin wato Allah Tabaraka wa Ta'ala da shi, kuka fitar da zakka, kuka yi sadaka, kuka ƙara, kuka bayar duk abin da ya cancanta kuka yi, kuka yi sadaka ta farilla, kuka yi ta nafila, kuna ba bayan Allah, kuna ƙara yi, to wannan shine yake ƙaruwa gurin Allah, dan shine yake ƙara albarkar dukiya kuma a samu lada. Shine kuka yi wannan don nufin zatin Allah. Masu yin wannan aiki, wa ulaika, waɗancananka, humul mudha'ifuna, ababen wato ninninka musu ladansu da kuma ƙaruwar albarkatu a cikin dukiyoyinsu.
الله الذي خلقكم ثم رزقكم ثم يميتكم ثم يحييكم. هل من شركائكم من يفعل من ذلكم من شيء؟ سبحانه وتعالى عما يشركون.
Kowan Allahu, Ubangiji Allah, allazi khalaqakum, shine wannan da ya halicce ku ya ku bayi, summa razaqakum, sannan kuma ya arzuta ku, summa yumitukum, kuma sannan ya kashe ku lokacin ajalinku da ya cika, summa yuhyikum, sannan kuma yake raya ku wato lokacin tashi na alkiyama in ya zo. Hal min shuraka'ikum, shin yalla ya yiwu ga abokan shirkarku da kuke bautawa da gumakanku cikinsu, hal yana yiwuwa man yaf'alu min zalika shay'in, daga cikin ababen bautawa ku akwai masu iya aikata wani abu daga cikin wancananka? Jawabi, babu mai iya aikatawa.
الله أكبر.
Shirme kawai suke, ba mai yin wannan sai Allah Tabaraka wa Ta'ala. Don haka shine ya cancanta a bauta masa ba waninsa ba. Subhanahu, tsarki ya tabbata ga Ubangiji Allah. Wa ta'ala, Allah ta'ala ya girmama ya ɗaukaka, amma yushrikuna, daga barin abin da suke shirka haɗa tarayya da shi.
ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون.
Allah ce ɓarna fa ya bayyana fil barri a dandaryar ƙasa, shine irin abubuwan da ake yi na illoli da cutar bayin Allah da fashi, girman kai, ɓarna, fyaɗe ya bayyana ana ta tayi bayan Ubangiji Allah Tabaraka wa Ta'ala ya zubo rahama Da abubuwa na alkhairi. To bayyanar ɓarnan nan shine yake janyo musibu a ƙasa. In dai ɓarna ta bayyana, to shikenan sai a samu ƙaranci, sai talauci sai ya yawa, sai fari ya yawa, sai tsirrai su ƙi fitowa a samu abinci. Bayyanar ɓarna. Saboda haka wal bahri, da kuma cikin kogi ma ɓarnar duk ta bayyana abubuwan da ake yi. Saboda haka idan har mutane suna yin ɓarna a dandariyar ƙasa, a cikin kogi ma suna shiga ana yin ɓarna, ana cutar bayin Allah, to shikenan tunda ɓarna ta bayyana sai bala'i kuma shi ma ya tasiri a cikin. In alheri ake samu a cikin ruwa, ai iyo a samu kifi, a samu gwalagwalai, sai Allah dai ya ɗauki abinsa, sai ka ga ruwa iya ruwa, ko kuna ganin kifayen, amma ba za a sakhare musu ku ba ku kama su. Gwalagwalan da suke cikin ruwa ku ci gaba ku ta nema ku ta wahala, ba za ku samu ba saboda ɓarna ta yawa. Yanzu mu a cikin a Najeriya a halin da muke ciki, musamman a arewacin nan, irin ɓarnar da ake yi, ai kaga duk wani bala'in da ake ta ihu ihu kaza kaza, ya kamata mu dawo mu binciki kawunan mu, mu sanya za mu yi mu gyara. Kisa kawai na rai da ake yi, wanda Allah fa ya gaya mana, wanda ya kashe rai ɗaya tak kamar ya kashe duk halitta Allah ne, duk mutane ya kashe su. Wanda ya samu rai ɗaya ya raya, ya taimake shi da abinci da abin da zai sha, bai shiga halaka ba, bai shiga damuwa ba, kamar ya raya dukkanin mutane ne. To Allah shi ya faɗi haka ya tabbato. Yanzu kisa, idan dai za ka saurari rediyo, mu nan Kano da Allah ya tserar da mu daga barin bala'o'i albarkacin annabi da kuma addu'o'in magabata, muna jin abubuwan da yake faruwa a gefunan mu a arewacin Najeriya na bala'o'i. Amma bala'in da ake yi a wasu jihohi ya gamgame dukkanin jihohin, har jihohin da ba a bala'in ana ganin bala'in da ake ciki. An shiga ba abinci, ba kuɗi, ba komai. Mai gashi nan ya zama bala'i, komai ya zama, kowa jin jiki yake yi. To bayyanar da ɓarna ce da ta tabbata ta zauna ake yi, shi sa mu ma bala'i da waiwai ya zauna. Sai dai waɗanda Allah ya kare, Allah ka kare mu. Kuma Allah muna roƙonsa ya kawar da dukkanin ɓarna suke da nafa a ɗauke mutane sun zama bayi, sai an ba da kuɗi kamar saye a siyo su a dawo da su gida. Ina ɓarnar da kai wannan, wannan ba a samu karɓar kuɗi ba a kashe su, a tara hanya. Tun ana ƙwace dukiya, yau ya fi ƙarfin dukiya, masu dukiyar ake kwashewa ake ɗebewa. Allah mun tuba, Allah ka gyara mana. Kuma ana ji ana gani abun ya zauna har ya zama sana'a ga wasu. Wannan ya isa bala'i. 'Yan kasuwa ba su samu wahala ba, Allah yana ta ba su, yana tunkuɗo musu dukiya kamar su kaɗai Allah yake ba kuɗin, amma ba sa gode wa Allah su taimaki bayan Allah. Sannan duk bawa ya samu dukiya ya ga ya yi ƙarfi, sannan yake tunanin ya zai wahalar da bayi, ya tsadantar da abubuwa, ya za a yi ya kifar da wane da ya fara samu kar shi ma ya samu. Duka wannan bala'in ya isa. Hasada ta jagoranci rayuwarmu, kullum cikin hasada ake. Waɗanda ake ganin za su ce a bar kaza su suka fi aikata wannan bala'in. To wannan ya isa bayyanar wato ɓarna. Allah kuma ka kare. Tunda haka rayuwarmu take, to kaga wannan magana ta tuntuni da Allah ya ga ta haka yanzu take maimaituwa. Kowa ya sani barna ta gama bayyana a doron ƙasa da ruwa da ko'ina da bayin Allah suke. Sai dai muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala, muna kama ƙafa da manzon Allah annabi mu Muhammadu Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya kawar mana da ɓannace ɓannacen da ake gamuwa da su da suke ta janyo mana bala'i da halaka. To bayyana wannan ɓarna a dandariyar ƙasa da cikin ruwa da ta haifar da bala'o'i a cikin mu, ta hakan ya faru ne da musibar da muke ciki. Allah ya ce bima kasabat aydin nas, da sababin abin da hannayen mutane ta tsururuta ta aikata na daga sabo. Allah ya yi haka ne ga bayi liyuziqahum, domin ya ɗanɗana musu Ba'ar lazin amilu, ya ɗanɗana musu ba'arin kaɗan daga cikin abin da suka aikata.
قبل كان أكثرهم مشركين.
Ƙul, gaya musu kafiran Maka, ya Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, ba su labari ka gaya musu ka ce siru fil ardi, ku yi tafiya mana a cikin ƙasa ku duba, fanzuru kaifa kana aqibatul ladzina min qabl, yaya ƙarshen waɗanda suke gabaninku ya kasance da suka aikata ayyuka irin naku na ta'addanci da ƙin yarda da saƙon Allah da cutarwa ga annabawan Allah da ƙaryata su. Ku duba ku ga mai ya ƙarshen lamarinsu ya kasance man, ku yi duba mana, ku yawo ku gani. Allah ya ce gaya musu kana aksaruhum, domin ya kasance mafi yawa yawan su mushrikina, mushrikai ne masu yin shirka. Ya Allah Tabaraka wa ta'ala ya aikata da su wajen halakarwa. Ku ji tsoron haka dan kuma abin da ya same su zai iya samun ku.
فأقم وجهك للدين القيم من قبل أن ياتي يوم لا مرد له من الله من قبل أن ياتي يوم لا مرد له من الله يومئذ يصدعون.
Nace ya Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, aqim, tsaida waje haka fuskarka liddinil Qayyim, zuwa addini daidaitacce, miƙaƙƙe, katartacce wanda muka aiko ka da shi, shine addinin musulunci. Ma'ana wato zuciyarka. Wannan maganar ake yi da annabi, amma da mu ake, domin shi annabi shine ainihin dinul Qayyim ma. Min qablu an yatiya yawmun, tun gabanin yini ya zo da la maradda lahu min Allah, babu mai juyar da abin juyar da ko mai juyar da shi daga Allah. Wannan yinin in ya zo, yinin da ake hukunci a ba da sakamako, shine ranar alkiyama. Yawma izin, a wannan rana shine zaka ga waɗanda suke ƙaryatawa da wannan ranar za su zo su zamanto wato ainihin yasaddauna, suna masu wato tottoshewa, suna rarrabuwa, suna wawargajewa. Wannan ya ce ba haka ba, wannan ya ce ba haka ba, kuma sai su zama Allah ya rarrabe su, ya farraƙe su, sai ya bayar da bayin da suka yi imani a wannan yini. Sai in Allah ya tasdi'in su, sai a tura na aljanna aljanna, tserarru kenan wanda suka ji tsoron Allah a ranar hisabi kenan. Na wuta kuma sai a tura su a farƙin su, su kuma sada'un sun aka ware su kuma sai a tura su zuwa azabar Allah, zuwa wuta.
من كفر فعليه كفره ومن عمل صالحا فلأنفسهم يمهدون.
Man kafara, duk wanda ya kafirce ga Allah, fa alaihi kufruhu, wato kafircinsa ya tabbata a kansa ne. Bala'in kafirci ga kafiri, to bala'in kafirci da musibarsa ta tabbata ga kafirin, domin shiga jahannama da gamuwa da mummunan sakamako daga Allah a kansa zai. Waman amila salihan, amma duk wanda ya aikata aiki na ƙwarai, Allah ka samu ne, fali anfusihim, wannan ga bisa kawukansu ne, yamhaduna, suke yi wa kansu taltalin shimfiɗa zama na cikin aljanna.
ليجزي الذين آمنوا وعملوا الصالحات من فضله إنه لا يحب الكافرين.
Irin Allah ya yi haka ne wato domin ya yi sakayya ga waɗanda suka yi imani suka yi aiki na ƙwarai, min fadlihi, daga faralarsa. Allah ya ba su lada, ya ba su aljanna, ya ba su faralarsa. Innahu, haƙiƙa lamarin da sha'anin Ubangiji Allah, la yuhibbul kafirina, babu yana yin sakamako mai kyau ga kafirai, ma'ana ƙarshen kafirai yana yin muni a gurin Ubangiji ta'ala.
ومن آياته أن يرسل الرياح مبشرات ويذيقكم من رحمته ولتجري الفلك بأمره ولتجري الفلك بأمره ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون.
Kurun hakika yana daga cikin ayoyi na Allah, ma'ana dalilan masu shiryatarwa a bisa kaɗaituwar Allah. An yi rusular riyaha, Ubangiji Allah yakan saki aiko iskoki mubashiratin wanda suke zuwa da bisharori na alkhairi. Shine da an ga wata iska ta taso tana kaɗawa sai hadari nan da nan sai bishara sai ruwa. Allah duk yana yin wannan ne domin ya tabbatar da ainihin alama ce da take tabbatar da ƙudurarsa. Kuma yana yin wannan ne liyuziqakum, domin ya ɗanɗana muku ku bayinsa, min rahmatihi, na daga rahamarsa, sai a bayar da ruwa a yi shuka, tsiro ya fito, a samu yabanya, alkhairi ya zo. Duka wannan cikin rahamar Allah ne. Wali tajriyal fulku, kuma domin jiragai na ruwa ta dinga gudu akan ruwa tana tafiya bi amrihi, da umarnin Ubangiji Allah da nufinsa. A cikin jiragen nan kuna ciki da ku da dukiyoyinku, kuna samun kasuwanci, ku je ku dawo akan ruwa, a ɗauki kaya mai yawa daga gari mai nisa. Duk wannan daga cikin ni'imomi da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ainihin ɗanɗana yake ɗanɗana muku ne. Ku ɗora kaya a ruwan ruwa kuma ya tafi akan da umarnin Allah. Litabtagu min fadlihi, domin ku zama ku nemi, kuna masu nema daga farala Allah a cikin ɗaukan kayanku a cikin jirgin ruwa ku tafi neman kasuwanci da tijara. Wala allakum, haƙiƙa tabbas haƙiƙa ku da sababin wannan ni'imomi da Allah Tabaraka wa Ta'ala yake muku, tashkuruna, ku zama kuna masu godiya ga Allah a bisa ni'imominsa ya ku waɗannan bayi, musamman ku kafiran Makka, wannan haka rayuwar ku take da waninku duka. Allah yana yin haka ne ga bayansa domin ko tabbas haƙiƙa su sa samu damar yin godiya gare shi.
ولقد أرسلنا من قبلك رسلا إلى قومهم فجاءوهم بالبينات فانتقمنا من الذين أجرموا وكان حقا علينا نصر المؤمنين.
Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce haƙiƙa wallahi tabbas Musa Allah mu ne arsalna muka aikiya min qablika tun gabaninka ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, muka aika rusulan manzanni ila qaumihim izuwa jama'unsu, faja'uhum bil bayyinati, sai manzannin nan suka zo musu da ainihin wato ayoyi bayyanannu da dalilai ingantattu daga Allah cewa su manzanni ne na Allah, sannan kuma Allah makaɗaici shi kaɗai ne abin bautawa. Sai suka ƙaryata su, suka ƙi yadda da abin da muka aiko su. Allah ya ce fam taqamna, sai muka yi azaba minal lazina ajramu, ga waɗannan da suka yi mujirmanci suka ƙaryata manzanni suka ƙi yadda da kaɗaita Allah. Sai kuma muka taimaki annabawan da wanda suka yi imani, muka halakar da waɗanda suka yi kafirci suka ƙi yarda da abin da muka aiko manzanninmu da shi. Wa kana haqqan alaina, Allah ya ce haƙiƙa ya cancanta ne a kan mu Musa Allah, Allah kaɗai ya wajauta wa kansa, ba mai ɗora wa Allah dole sai shi kansa yake wa kansa. Kana haqqan alaina nasarul mu'minina, Allah ya ce ya kasance tabbas haƙiƙa akan mu taimakon muminai akan kafirai duk juyin duniya. In kaga kafiri ya danna mumini, to muminin ne ya bar Allah ya kama kafirin. Allah ya yi alkawari duk juyin duniya, duk musibar kafiri, duk zaluncinsa, nasara Allah ya riga ya yi taimako ya ɗora muminai a kansu, bai yadda zai ɗora kafirai a kan muminai ba. In kaga ba a samu haka ba, to muminai ne suka bar Allah. Allah ka kiyaye mu. Wa kana haqqan alaina nasarul mu'minina, ya zama lalle bayan Allah kowa ya tsaya tsayin daka, mai ta koyi da manzon Allah ko mai ta gode wa Allah a bisa ni'imominsa. Wannan ƙarshen aya nan, wa kana haqqan alaina nasarul mu'minina, ana karanta shi domin samun nasara da tsaruwa daga barin dukkanin sharori da samun nasarori a rayuwa. Kowa ya riƙe, ko harka za ka fita alal aƙalli ko 111 ka karanta, Idan ko mutum ya lizimci wa kana haqqan alaina nasarul mu'minina, ko da kullun safe da yamma ne adadin jalla 33, to insha Allahu ba dai wata harka ta rayuwa ko wani abu ya zo ya ce wai ba, ko ya shiga wani abu bai nasara ba, ko wasu su je su haɗa kai su dinga ƙoƙarin danne ka ko ci ma zarafi, in dai ka riƙe Allah da manzo Allah kana ta karanta wannan, Allah zai kare ka. Saboda kuna kallo mutane sakaci ne da su. Kai kana nan kana neman alkhairi, kana neman ya asiri zai rufu, ya za a samu nasara, ya za a yi kaza, ya duk alheri, ya za a yi mu jike mu duka. Wasu suna can suna goro, suna ta ya za su yi da kai, ya za su ci maka mutunci, ya za su wargaza ka. To in ka riƙe Allah kana ta jan wa kana haqqan alaina nasarul mu'minin, tana Allah zai wargaje maka su.
Allahu akbar.
Mutane sakaci ne da su, mu daina sakaci da abubuwan annabi, a daina sakaci da addu'a. Ba mu da komai. Gungun mahasada, maƙaryata, masu sharri, kakkatare su da komai, su ta yi, kar ka kula kowa, ita zikiri, kai ta salati ga annabi. Kuma duk abubuwan da yake cikin Alkur'ani na asararu, bismillah, mu riƙe mu ta tayi, kowa ya riƙe. In dai mutum zai samu, ya samu a ce ka ɗauki yin wannan, Allah ya taimaka mutum ya riƙe alal aƙalli ma a ce kullum ka yi da safe an gama wurdan ka karanta wa kana haƙan alaina nasarar mumini na 33, da yamma kai 33, da daddare kafin ka kwanta. To insha Allahu za in kuma baka samu damar kana tunanin ka samu wata a lokaci ɗaya a cikin rana, ko da safe ko da yamma, kai adadin kawai guda ka haɗa biyan zai baka adadin Allahu, sai ka karanta 66 wa kana haqqan alaina nasarul mu'minina. Rigimar yanzu ba surutu ba ne, eh kace na ce kace ɗan sharrin mutum da tanajinsa, riƙe Allah. Allah ka ba mu nasara. Kuma muna roƙon Allah ya ba wa dukkanin masoya 'yan uwa musulmi inda duk suke, Allah ya ba su nasara akan kafirai. Allah ka ba mu nasara akan kafirai. Allah ka ba mu nasara akan hasidai. Allah ka ba mu nasara akan munkirai. Dan albarkacin manzon Allah. Na'am.
الله الذي يرسل الرياح فتثير سحابا فيبسطه في السماء كيف يشاء ويجعله كسفا فترى الودق يخرج من خلاله فإذا أصاب به من يشاء من عباده إذا هم يستبشرون.
Ruwan Allah Ubangiji Allah shine wannan daga cikin ayyukansa ne da yake shiryatarwa da nuni zuwa wadaniyarsa da ƙudurarsa da iradarsa. Allazi shine wannan yursilur riyaha yake aiko da sakar da iskoki, fatasiru sahaban, sai iskokin nan ta zamanto girgije a sama tana ta jujjuyawa. Fa yabsuduhu fi sama'i, sai Ubangiji Allah ya shimfiɗa shi ya yalwata girgijen nan a sama kaifa ya sha'u yadda ya so. Girgijen ya baza shi a yi ruwa, ko ya dunkule shi a yi ruwan kawai. Ko idan Allah ya baza girgijen, ya baza iska ta zama ruwan, sai ruwan Allah ya yalwata shi yadda ya ga dama, sai ka samu an yi ruwa a gari, amma nahiyar nan an tafka ruwa kamar da bakin ƙwarya, can ɓangaren kuma an yi yayyafi. Kaifa ya sha yadda duk ya so, haka Allah yake shimfiɗa faralarsa ta jido da ruwa a sama. Wai kuma yakan sanya shi, wato shi girgijen nan ya zamanto wato kasan mai kauri mai nauyi sosai, yanki yanki ya rarrabu, nan ya yi duhu ya kirin, nan kuma ya yi haske, nan ya yi dunkule, can nan duk ƙudurar Allah ce. Kaga can in ya ga dama ya yalwata shi, ya shimfiɗa shi ko ina gari ya game. Wani lokacin kuma sai ya karkasa shi ya yadda duk ƙudurar Allah ce. Don kar ka ɗauka jido ne, hadari ne, iska ne yadda ya ga dama yake. Allah ne yake karkasa shi ya masa yanki yanki, kisban nan da nan, can da nan. Wani lokacin kaga kamar wani tsari aka yi, Allah ne ta'ala ya tsara abinsa haka yake yi.
Allahu akbar.
Ta'ala Allah shi yana yin haka ne kuma don ya tabbatar da ƙudurarsa. Fataral wadaka, ana cikin haka take sai kuma kaga kwararar ruwa kamar da bakin ƙwarya. Ya kharuju, yana ta fitowa shi ruwan, min hilalihi, daga cikin tsakiyar nan na giragizan nan, tana Allah yake fitar da ruwa kawai yadda ya so. Wai za a saba bihi man ya sha'u, idan ya so ya samar da arzikinsa ga wanda ya so da wannan sababin kwararar wannan ruwan, min ibadihi, daga bayansa, sai Allah ya zubo arziki, sai shuka, sai noma, komai da komai cikin arzikin wannan ruwan, daga nan Allah yake zubowa. Idan yayin nan da Allah yi wannan abubuwa na alkhairi ga bayi, hum, sai ka gansu, yastabshiruna, suna masu bishara da farin ciki da sababin saukar ruwa.
وإن كانوا من قبل أن ينزل عليهم من قبله لمبلسين.
Ko da dai suka kasance haƙiƙa tun gabanin wato Allah Ubangiji ya saukar a kansu, wato a saukar da ruwa a gare su mutane, wato min ƙabli, gabanin saukar da ruwan kenan. Wannan takidi ne da Allah ya ce min qablu an yunazzala, tun gabanin a saukar da ruwa alaihim a kansu, min qablihi, gabanin saukar da ruwan, zaka samu mutane a lokacin wallahi tabbas lamublisina, suna masu ɗeba ƙauna daga barin samun ruwan. An ɗeba ƙauna, babu ruwa, gashi kuma ana buƙata gona kaza kaza, an ɗebe kafin ruwan ya zo, duk a haka ake, an ɗebe ƙauna. Amma Allah Tabaraka wa ta'ala idan ya saukar da ruwan kuma ni'ima ta zo, sai kaga ana murna, ana nishaɗi, ana bushara. To wallahi Allah duk yana wannan dan ya nuni, dan ya tabbatar da nuninsa a bisa kaɗaituwarsa da kuma wato ainihin ƙudurarsa.
فانظر إلى أثر رحمة الله كيف يحيي الأرض بعد موتها إن ذلك لمحيي الموتى وهو على كل شيء قدير.
Allah ce yi duba ila asari rahmatillahi, zuwa gurbi da alama na rahamar Allah a cikin wannan ni'ima ta ruwa da yake ainihin zubowa ga bayinsa. Kaifa, to ta yaya ne Ubangiji Allah ya huil arda, yake raya ƙasa, ba da mota, bayan mutuwarta ta bushe, ya raya ta ta zama ɗanya kuma har a yi shuka kuma alkhairu su fito. Inna zalika, haƙiƙa wancananka aikin nan na raya ƙasa, mai yin ta, lamuhil maute, shine wallahi haƙan tabbas mai raya matacce bayan ya mutu a yi tashin alƙiyama. Wa huwa, haƙiƙa shi Ubangiji Allah, ƙadiru, mai iko ne, ala kulli shay'in, a bisa dukkanin komai da komai.
ولئن أرسلنا ريحا فرأوه مصفرا لظلوا من بعده يكفرون.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce haƙiƙa tabbas, lami na rantsuwa ne, ya ce ainihin arsalna rihan, idan muka saukar da iska wacce take ainihin mai sauka a kansu, ya ce fara au musfarran, sai ka gansu suna ababen fatsi-fatsi, lazallu, kuma sai su zamanto su wato su zamanto min ba'dihi, bayan saukar wannan iska, sai ka ga sun ji daɗi, sun samu duk abin da ake so. An yi ruwa, ruwa ya samu, shuka ta yi, kuma akwai iska da yake hudo da ita, Allah ya zuba ta ta fito bayan ruwa. Wannan iska ita ma tana da aikin da take akan abin da aka shuka. Bayan komai ya yi, ni'ima ta cika, sai ka gansu sun zama bayan haka yakfuruna, suna kafircewa, suna musu da ni'imar Allah da ya musu ta ruwa da iskar da ta zo, komai da suka shuka ya yi. Kafirai kenan, Allah ka kiyaye. Na'am.
فإنك لا تسمع الموتى ولا تسمع الصم الدعاء إذا ولوا مدبرين.
Birin, hakika kai ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, babu kana iya jiyar da matacce ya mutu ka ce bari in jiyar da shi abin da ake so ya ji, ba zai ji ba, matacce baya ji.
صلى الله عليه وسلم. الله أكبر.
Sannan ba za ka jiyar da kurma da ya kurmance kira ba, wane ya kaza ya kurmance baya ji, ba za ka iya ba. Wannan an siffanta wato Ainihin ƙoƙarin aikin manzon Allah na neman lallai kafirai Maka su bi Allah, lallai su ji su gane abin da yake kira, sun kasa ganewa, sun ƙi bi saboda matattu ne, kurame ne, sun an tattoshe su ba sa ji. Kuma wannan ishara ce zuwa cewa kafiri ko mugun mai inkari duk abin da za ka yi masa baya ji, sai dai wannan Allah ya shiryatar. Shi sa a tsarin sufanci ake gaya mana cewa shi munkiri da ya ce bai yadda ba, a ba waliyai suke zagi ba, ɗariƙa ba kyau, kaza ba kyau, abu kaza kafirci ne an to in za ka karance musu a taura, Malam Sagiru ɗan Umbuja a Jeshul Kafili ba ya faɗa ba, lau tuliyat alaihim at-tauratu wal injilu waz zaburu wal qur'anu lama raja'u anil inkar. Ba sa dawowa saboda ƙiyayyar inkari da cewa bai mu yarda ɗin nan ba, rigimar sun san daidai ne.
Subhanallah.
Duk kafirin da ya kafirci tun zamanin manzon Allah da yana kafirci akan cewar abun ba daidai ba ne, bai yarda da ba daidai ba ne, ai da ba a daɗe ba. Duk wanda ya ga abu ba daidai ba ne da ya fahimci abin daidai ne, ai bi zai yi ya ƙyale. To sun san daidan ne.
Subhanallah.
Wanda ko ya san akan daidai kake yake ƙinka yake faɗa da kai, to kakka nemi shiri da shi, hasada ce ba zai bari ba. Ita ce musibar. Za ka ga an janyo wani babban bawan Allah, halifan manzon Allah, ma'aikaci wanda yake shiryatar da bayi cikin addinin Allah, wanda kowa ya san wannan sago, barka da shi, a dan ƙaramin zagi a ce bai isa ba. Ko a kawo mu bayin Allah muminai, salihai, waliyai, ƙanitai masu wazifa a ce musu kafirai. To kai ka san me wannan abun ba bai gane ba ne, hasada ne.
Subhanallah.
Ba yadda za a ka samu wanda ya zauna yana la ilaha illallah har ma ya zama jikinsa kullum sai ya yi la ilaha illallah, la ilaha, ai wa annabi salati, ai istighfari, ka san aikin kenan. Ka zo ka zagar, bayan ma ka zagar ka ce man mushriki, ka ce man kafiri. To da kafircin ko da shirka ko da barnar, idan ka gano ana tauhidi ana kaɗaita Allah, sai ka janye faɗan da rigima. Saboda haka duk sannan mai inkari yake inkari, abin da yasa yake inkarinsa ba bai gane ba ne ba, kafiran nan na manzo na Maka ba su sun gane daidai ne, sun san annabi alaihi salatu wassalamu ya zo da gaskiya kuma bai taɓa ƙarya ba, bai taɓa yin abin da ba daidai ba, abin duk da ya zo da shi daga Allah ne. Yardarsu da nutsuwarsu da kwanansu akan haka shi ya janyo suke rigimar. Shi sa Allah ya hutar da manzo Allah ya ce ba za ka iya jiyar da matacce ba. Kurma mara kunnen da ba za ka iya jiyar da shi kiran duk da ake, duk kiran da kake ɗin nan ba za ka iya jiyar. Saboda haka idan yayin nan za ka gansu wallau sun juya mudbirina, suna masu ba da baya daga barin yin imani.
وما أنت بهاد العمي عن ضلالتهم إن تسمع إلا من يؤمن بآياتنا فهم مسلمون.
Sannan Allah ya ce da manzo, ya Rasulullahi, ba za ka zamanto kai mai shiryatar da wato ainihin makaho ba, ɓatacce daga barin ɓatansa, ba za ka iya ba, ba kai za ka yi wannan ba. In tusmi'u, ba komai tusmi'u kake iya jiyar da su ba, illa ma ba kowa kake iya jiyar da abin da aka bashi ba, illa man yuminu bi ayatina. Ba ka iya jiyar da su komai, kuma ba mai iya jin abin ya ji ji na karɓa sai wanda ya imani da ayoyinmu, shine Alƙur'ani. Wayannan da kake jiyar da su su ji abin suka yi imani da su suke karɓa, fahum muslimuna, su ne mutane masu miƙa wuya ga Allah da kaɗaita shi.
Ce akwai 'yan tambayoyi a lokacin saura kaɗan.
Na. To, to.
Shi wannan tun jiya ya aiko domin so mu karanta tun a farko.
Na.
Shi abin da yake tambaya akan ƙabli da ba'adi ne.
Na.
Baya gane ƙabli, baya gane ba'adi. To idan ya samu kanshi a rafkanuwa bai san wanne ya kamata ya yi ba. To shine yake tambaya me ya kamata ya yi akan wannan.
To, mun ta maganan nan na ziyada Ai ƙabali ko nuƙusani, ba'adi ko naƙasu da ziyada ai ƙabali. Idan kuma ta rikirkice wa mutum, sallah tana da wuyar ɓaci. Tunda za ta rikirkice masa bai san ƙabali zai ba ko ba'adi, to ya ci gaba da sallarsa. Idan ya zo ƙarshen sallah, abin duk da ya zo a ransa ya yi, ya yi daidai, ba komai. Idan ya yi ƙabalin kafin ya idar da sallah saboda rafkanuwar da ya yi, tare da cewa bai mayyaze ƙabali ba ce ko ba'adi ce, in ya yi ƙabalin ta yi. Idan kuma ya gama sallarsa, duk abin da ya yi na rikirce-rikircen sallah, in ya gama ya sallama ya yi ba'adi ta yi. Don akwai masu zama cikin rikici a sallah wanda kullum sai sun yi rafkanuwa, kuma an tabbatar musu a littafanmu na fiƙihu wanda ya zamanto lazuminsa kullum sai ya rafkanuwa a sallah, to ya lizumta wa kansa ba'adi. In ya idar da sallah kawai ya yi ba'adi. Shi sa bin liman a sallah yake da daɗi da alkhairi da yawa. Ka je ka dinga ƙoƙari salloli biyar kana yi cikin jama'a da limami. Idan ma mai rafkanuwa ne kai kullum sai kai rafkanuwa, to in kai sallah da liman rafkanuwarka ba za ta cutar da kai ba, ba za ka ce sai kai ba'adi ko sai kai ƙabali ba. Dan kullu sahawin sahahul mamun ko sahahul mamunu ya hamuluhul Imamu.
Allahu akbar.
Duk rafkanuwar da kai in dai ka ba a bayan liman kake, to liman ya ɗauke maka, ba ka da wani abun nan kawai.
Allahu akbar. Allah ya saka alheri.
Eh, kamar
Wannan shi kuma akan zakka ne. Yake cewa idan ya tashi fidda zakka sai ya lissafa har da filayensa da gonakinsa da motocinsa?
A'a, babu zakka a waɗannan.
Na'am.
Ba a zakka a motoci.
Na'am.
Babu zakka a fulotai, babu zakka a gidaje, ko gidajensa nawa ne ba sai ba ya yi musu zakka.
Na'am.
Hadisi ma ya inganta, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce zakkar gidaje ɗakunan baƙi.
Na'am.
Kawai to kaga a nan da ka tafka gida ka fitar da ɗakin baƙo shikenan.
Shikenan, na'am.
An huta, ka yi zakka. Idan kuma kana da gonaki da fulotai da wane ne kana da su, ai ba a zakkar su, sai dai kawai in noma ka yi ka fitar da abin abinci da tsuntsayen da za su ci da dabbobin da za su samu da wanda za ka yi sadaka, ai ya isa.
Allahu akbar.
Eh, ba komai ne ake masa zakka ba.
Na'am. Sai kuma yake cewa a cikin zakkar wai tunda misali dai in na fahimta ba sai ya lissafa da filaye da gidaje ba, sai ya ce to akwai kamar shinkafa da yake da ita.
Na'am.
Ya siye ta kamar akan naira 5,000 5,000.
Na'am.
Yanzu kuma sai ta koma naira 8,000 8,000.
Na'am.
To in ya tashi zai fidda zakka tunda ita shinkafar kamar a kasuwa take.
Na'am.
To zai lissafa ne akan yadda ya siye ta ko kuma akan yadda ake siyarwa yanzu?
A'a, in dai ya haɗa kuɗi akan yadda ya siyar zai fitar da zakka.
Na'am.
Eh, ita wannan abin da ya ƙaru na riba ai fa'ida ce.
Na'am.
Kuma mun ji Shehu Halil yana cewa wa turammul fa'idatu laha.
Na'am.
Ana raɓa fa'ida ga dukiyar zakka.
Na'am.
Idan za ka yi zakka, kuɗin da za ka yi zakka, abin da ya ƙaru a kai na fa'ida na riba, duk raɓa shi kake. Ko da yau ya samu za ka fitar da zakka, gobe sai wasu fa'idar riba ta bayyana ta fito, haɗa da ita gobe ka fitar. Ribar da ta ƙaru a kan abin da ya tanada na abin da ya sayar ya samu, in an tashi zakka, a taƙaicen dai magana da amsa, zai fitar da shi ne, ba wai asalin iya kuɗin zai lissafa ya fitar da zakka ba. In yi haka zakka ba ta yi ba, sauran kuɗin duk zai haɗa ya fitar da zakka da shi.
Allahu akbar.
Wato saboda ya taɓa yana daga cikin turamul fa'idatu ne.
Allah ya saka da alheri.
Wallahu a'lam.
Wannan kuma na ƙarshe abin da yake cewa shi Allah ya ƙara maka lafiya.
Amin.
Ya ce da yawa 'yan kasuwa suna amfani da damar zuwan watan azumin Ramadan suna sa kaya su yi tsada, ma'ana su ringa ƙara farashi.
Na'am. Eh.
To shine sai yana son shi da Allah ɗan ja hankalinsu akan irin wannan ɗabi'a da suke da ita.
To wannan ɗabi'a ce mara kyau. Ko rannan ma da muka fara tafsiri mun yi magana nan kan cewa ya kamata musulmi 'yan kasuwa su dinga tausasawa kuma su dinga ganin girman wannan wata, watan ibada, watan sauke ɗaya daga cikin rukunan addinin musulunci.
Ƙara tambaya?
Watan da ko da mutum zai buɗe kantinsa ya dinga bayarwa ne ba zai faɗi ba, Allah ne zai ƙara masa, to ya sauƙi a rage. Riba dai an san tana nan, duk inda mai kasuwa ya kai da yin sauƙi sai ya ci riba. To a samu kaɗan mai albarka. Ko da kana ganin a kayan nan kana cin ribar 5,000 ne, to in Ramadana ya zo yi ƙoƙari ka raba Ko ribar 2,000 ka ci ka bar sauran don a sauƙaƙa wa bayin Allah, wannan yana da kyau. In kai haka ka yi sauƙi. Shi kuma mai yin sauƙi wajen sayarwa ko ba a Ramadana ba, mai yin sauƙi a wajen saye ko ba a Ramadana ba, ya samu addu'ar Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan Annabi ya siffanta 'yan kasuwa masu samun riba da albarka a lahira da duniya, su ne ya ce ɗan kasuwan da yake sauƙi yayin da zai siyo, yake sauƙi yayin da zai sayar. Saboda haka 'yan uwa muna jan hankalinsu da 'yan kasuwa su yi ƙoƙari su cije su daure. Arziki na Allah ne, kuma abin da kake da shi ai ba dabarar ka ba ce, ko zuwa kasuwanka ko wayanka ba ne ya baka. Ka dubi waɗanda suka girme ka mana a duniya suke yawon nema har yau Allah bai ba su kuɗin ba, amma kai yaushe ka fara neman Allah ya baka kake da sito sito kake ta ajiyewa. Ka taimaka, ka taimaka wa bayin Allah domin Allah ya taimake ka, ya sa albarka a dukiyarka kuma ya wanzar maka da ita. Amma duk ɗan kasuwan da yake jin shi zai matsa zai takura a watan Ramadana, to ya je ya takura. Na Allah ne abun. Yayin da Allah ya tashi tambaɗar da kai ya ƙwace abun, sai ka zama Allah sarki. Shi ake gudu. Arziki so ake Allah idan ya baka arziki ka riƙe arzikin Allah, ka girmama bayin Allah, ka rayu da arzikin, ka mutu da arzikin, ka ba arzikin bayan ka ma su samu. Amma wallahi mutum ya sakaci ya ƙi kiyaye Allah a cikin bayinsa, to wallahi sannan Allah baya mantuwa baya ƙyaliya, sannan zai rama ya tambaɗar da kai, kai ɗan kasuwa, kai mai sai da kaya, to wallahi lokacin Allah ba shawara yake ba. Yawwa, saboda haka mun ga nassi da Annabi alaihi salatu wassalam ya ce bayin Allah talakawa iyalan Allah ne. Masu dukiya, masu kuɗi, masu sai da kayayyakin abinci da abin sha da kaya, masu dukiya kuma wakilan Allah ne. Ba ma saye a yi musu sauƙi ba, rowa ma in suka yi, Allah ya ce iza bakhilu wukala'i ala iyali. Idan wakilaina suka yi rowa akan iyalaina suka ƙi ba su, to zan sunce in zare dukiyata daga hannunsu in ba wasu wakilan na da za su kula da iyalaina. Bayin Allah kenan. Saboda haka ina jan hankali duk mai sai da wani abu da zai zama taimako a cikin rayuwa, a yi ƙoƙari a yi taimako a abun nan ɗin a samu alheri, domin wannan wata ne na sadaka, wata ne na kyauta, wata ne na agazawa. Duk wanda ya sake watan nan ya zo ya shige bai taimaki bayin Allah ba, kuma yana da halin taimakawa, to kar ya ce ya yi nasara ko ya tara dukiya, ya yi hasara. Hasarar da zai yi nadama da ranar nadama ba ta da amfani. Allah ka kiyaye mu.